Batun Kaduna da Abuja abu ne da ya ɗauko tarihi mai tsayi.
Haka.
A lokacin da na fara aikin bin barayin nan, na tarar da jami'an tsaro a Kaduna, duk manyan barayin da suke tare hanyoyin nan sun san su. Idan suka ji an yi fashi an faɗa a rediyo ma zuwa suke gida sare su. Akwai mu'amala tsakaninsu da barayi wanda yake hatta kai ma za su kama ɓarawo ko su raba shi da matarsa su aure shi. Jami'an tsaro yana auren ɓarawon ɗan fashi, matar ɗan fashi a Kaduna. Kuma abin kullum ƙaruwa yake. Wanda kuma bayan haka a duk wani tsohon ɓarawo da ya tsufa da girma a ƙasar Kaduna sai ya raɓi jikin hukuma.
To kana da hujja?
Zancen da nake ma yanzu, inda gwamnati za ta yi bincike, Bafulatinin da aka karya shi tsakanin Zaria ko a kwanan nan, wanda aka karya shi tsakanin Zaria zuwa Abuja zuwa Niger, za ka samu mutum ya fi 5,000 wanda aka karya shi. Wanda wannan ya contributing sai shigar da yaran 'yan fashin, yaran Fulani sata da yawa.
Me kake son gani?
Da ya kamata gwamnati ta yi bincike a Kaduna da Abuja da Niger. Duk manyan barayin da na kama da wanda na kore su da su ne wai masu jami'an tsaro a area. Kuma gaba ɗaya Fulanin nan sun karya. Kai, ina gaya ma akwai 'yan fashi da suke zina da matan Fulani. To Fulanin nan jahilai ne. Kuma zuciyarsu daban ne. Ka je kai mutum ya je bai sata ba, ka kama shi ka doki ubansa ko wani, akwai wani ma mai kashe iyayen barayin ma tsofi, iyayen Fulani ma tsofi. Kaga duk wanda aka doki ubansa a gabansa bindiga zai nema. Wanda aka yi zina da matarsa ko kanwarsa ko yarsa bindiga zai nema. Wanda aka tsaye mara shanu bindiga zai nema. Ina tabbatar maka inda Najeriya tana son zaman lafiya da bincike kamata ya Kaduna. Ta binciki jami'an tsaro da 'yan banga na Kaduna da Zaria da Niger da Abuja. Wallahi sai an ga abin da ba a taɓa tsammanin za a gani a Najeriya ba. Yaran nan da suke sata duk kuɗin da an karɓe a hannunsu. Kuma duk yawanci wanda suke ƙungiyar mai ta Allah na Kaduna nan, da gwamnati da SS za ta yi bincike a kansu, da wallahi wallahi sai an yi mamaki abin da ke faruwa. Yanzu haka yanzu a Zaria akwai mutumin da yanzu na aka yi min complaint plan. Yau din ya tara saniya ta kai 1000. Ka fahimta ko?
Haka.
Kuma shanun nan ba na ɓarawo. Kuma duk iya shawarar zan ba hukuma na bata. Kuma ba ɗau mataki ba, da haka a laifin yanzu na hukuma ne.
Jihohin kudu maso yammacin Najeriya sun kaddamar da jami'an tsaronsu, an ba su kayayyakin aiki, ko da shi gwamnatin tarayya ta soke su. Ba ka ganin sai dai an shigar da jarumai irin ku wajen harkan tsaro?
To bari gaya ma, wannan jami'an da suka sa su ƙarya ce. Mutumin Najeriya mutumin kirki baya yarda ya ɗau bindiga zai faɗa. Mai ilimi a Najeriya baya yarda ya faɗa ɗan uwansa. Ka fahimce ni?
Haka.
Ko gidana da in fara yin abin kaga mai hankali ya zo min 419 ne, ko ya zo ya amfani da suna na cuci wa'yansu mutane. Duk wani sibilin da ya shiga harkar banga, mai gaskiya a cikin su zaka samu mahaukaci ne. Amma in mai hankali ne ya shiga harkar banga, criminal ne wallahi. Arewacin Najeriya yanzu dan banga ya ninka police da in an haɗa police ɗin Najeriya da ɗan sandan Najeriya da sojan Najeriya da civil defense da SS, dan banga ya ninka so biyar. Kuma duka ina operation da sai na samu dan banga yana ciki. Da haka zancen dan banga ba zai gyara Najeriya ba.
To wa zai kawo wa Najeriya ɗauki kenan wai?
Laifin 'yan siyasa ne. Ya kamata a gyara police. Ba mai gyara Najeriya wajen ɓarawo sai police. Sai an gyara shi.
Duk abin da jami'an tsaro ko 'yan sanda ke cewa ashe duk gaibu ne kawai.
Babu yadda za a je kullum shekara yanzu 22 nake a wannan harkar. Kana ji ko kullum jahili ake kashewa dan Fulani. Kuma dan Fulani nan da gari ake ɗaukan bindiga a kai masa. Kuma bindigogin nan ta kama shekara 20 da ta wuce dukka daga jami'an tsaro ake ba su.
Haka.
Wanda na kama su aka ba da su sake su ake. Kuma in aka sake shi yaron sa ne a ofis. Kuma wa'yansu ma sai na kama su an yi press IG ya kore su a aiki. Ka fahimta ko?
Haka.
Wata ƙungiya da garin su zo ta mai da shi aiki a
Yunus, bari in yi ma wani bayani. Mutane ne suka taso daga Kano daga waye a hanya suka zo suka tsaya a baki a baya a bayan Maiduguri nan. Ko kuma in ce soja suka hana su shiga Maiduguri ƙarfe 5 na yamma. Suna tare da sojoji a gun magariba tana yi soja suka hau mota suka shigo suka taho Maiduguri suka basu a wajen. Aka zo da daddare ƙarfe 10 aka kakkashe mu, aka kashe mutum 31, gawa tana ci da wuta an nuna a Al Jazeera mun gani, amma a local news a Najeriya ba gidan TV da ya nuna wannan abu.
Sai kawai suka nuna motoci suna cin wuta, ba su ce ko mutum ɗaya ya mutu ba, sai da Aljazira ta watsa labarin daga baya. Wallahi ni ɗin nan na kira gidan rediyo a garin nan, tunda ina zuwa in yi hira akan zan zo in yi magana akan wannan abin jiya da yamma. Dan jaridan ya ce ai wallahi suna yi soja za su zo su kona gidan rediyon, saboda haka ba za su bani ba. Nace zan biya kuɗi na in yi minti 30, aka hana ni. To Yunus, sojan da suka hana yin wannan abin, da aka tambaye su abin da suka fita suka gaya kowa, an buga a jarida, kowa ya ji, cewa suka yi laifin wanda suka mutu ne, ai an hana bin wannan hanyar bayan ƙarfe 5. Yayin da aka hana sun fa, soja ai hakkin su ne su tsaya su kare su, tunda soja aikin shi kare kasa ne aikin shi. Ba su kare su ba, kun hana su shiga. Da sun bar su ƙarfe 5, da Auno da Maiduguri fa kilomita 20 ne kacal, tafiyar minti 15 ce. Su bar su masu shigo Maiduguri, alabishi daga baya su rufe. Suka hana su shigowa. Mutanen nan suka kwana. Wallahi Yunus, yara da mata, in na turo ma foton nan ka gani, wallahi kai ma tunanin ka zai canza. To mu ba mu ce wai Buhari ba shi ne wannan abu ba, amma yana da dama ya fita ya yi magana da kakkausar harshe akan abin da ya faru in bai canza shugabannin soja ba. Abu da yawa irin wannan ya faru, Yunus, wanda a fili zai nuna maka cewa Buhari ya nuna bai damu da halin da mutane suke ciki ba. A yau muna zaman makokin mutum 31 wanda aka kona su, yara da mata, 'yan jami'a da 'yan cikin gari. Sannan muna zaman makokin sama da motoci 100 da aka kona a wajen da dukiyar jama'a a kai. Har yanzu muna bakin cikin sama da mutum 40 da suka ɗauka suka shiga da shi jeji. To da wanne za mu ci? Shekaran jiya jiya wannan abin ya faru. Buhari yau ya je ya sauka daga Ethiopia, ya zo ya sauka don ya je wa Shehu ta'aziyya, ba wai don ya yi magana akan wannan abun ba ma, ba abin da ya kawo shi ba. To talakan Borno in bai fita ma ya ce baya son Buhari ba, Allah ba zai tsine mar ba. Wallahi tallahi wannan maganar, Yunus, ko kana so ko za ka ji daɗi ko ba za ka, ni da kaina da nake yin ta ba daɗi nake ji ba. Ka san son da nake wa Buhari. Magana ce ta gaskiya ta zo kawai a faɗe ta. Buhari ya nuna bai damu da saboda haka mu ma wallahi a haka a zaman mu ba mu ce shi yayi wannan, ba ma musu da cewa akwai sa hannun abokan hamayya, amma dai wallahi president fa, president, an ce president ba abun wasa ba ne. Yana da power da yau zai ce akalla ya cire shugaban sojoji ya sake shi da wani mana. Ya ce ba zai cire ba. Ya cire shugaban soja ma, ya ce ba zai cire ba. Kuma ka zo ka ji sojoji kanana yadda suke kuka akan shugabannin sunna, hatta allowances ba sa ba su, sun danne wa Buhari dukkan sojoji, sun hana su yin aiki. Mu wannan shine tashin hankalinmu. Gaskiya dole a ce mata gaskiya. Ko can da muka so Buhari, mun so shi ne bisa tunanin cewa yana ƙaunar Najeriya kuma yana da kuzarin da zai iya yi wa ƙasar nan wani abu. Yanzu mu mun gamsu a cikin biyu ɗaya, in ma dama can hawayen kada yake ba na gaskiya ba ne da yake zuwa ya tawa mutane kuka, ko kuma al'amarin ya fi ƙarfinsa. To koma wanne ne a ciki, Buhari ba zai maye mana gurbin Najeriya ba. Dukkan mu za mu mutu mu bar ƙasar nan. Muna da 'ya'ya, muna da jikoki wayanda za su rayu a ƙasar nan. Dole ne duk wanda muka ga zai kawo barazana ga ƙasar nan, wallahi za mu juya mar baya, kowane ne shi. Soyayya ba za ta sa mu rufe idonmu mu ki faɗan gaskiya ba. Wannan shine gaskiyar magana. Ina tausaya mar, wallahi ina tausayin mutum uku. Ina tausayin duk mutumin da yake da dukiya, dukiyarsa ta ƙare, ya da ya zama talaka fitik, ina jin tausayinsa. Ina tausayin duk mutumin da yake gadon mutuwa, ciwo ya ci shi fiye da yadda zai iya tashi, kowa ya san zai mutu, abin tausayi ne. Amma wallahi na fi tausayin shugaban da a tsakanin jama'arsa ya zama sananne, ake sansa, ake ƙaunarsa, ya yi farin jinin da kowa bai yi ba, kuma ya zo daga baya ya rasa kowa a gindinsa. Wallahi in Buhari bai yi hankali ba, abin da zai faru da shi kenan. Yadda yanzu jama'ar Borno suka mar wannan abin, suka nuna sun kosa, wallahi tallahi shekara 3 ya rage mar, wallahi sai haka ya same shi a duk Najeriya in ya tafi haka. Allah ya samu mu gane.